Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Har ila yau muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Fansar Rai, wanda yake mallaki ne ga Sis Naja'at. Ni Sidiya nake karanto muku. Idan wannan shine zuwan mai sauraro channel ɗinmu mai suna Kundin Bahaushiya TV, kada ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda zai dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Farin cikin ku shine namu. Mun gode. Idan mai sauraro bai manta ba, zai ji mun kwana ne a inda muka ji cewa cikin sauri Jawahir ta shiga kicin don ta ɗaura girki. A ciki ta cire hijab ɗinta, tana jin Umma tana ta masifa ita kaɗai a tsakar gida. To, yanzu kuma za mu ɗora. A 'yan kwanakin ta je gidan wasu manyan abokan babanta biyu ta yi musu maganar karatunta, su ma suka ce babu ruwansu. Wannan aikin abbanta ne. Kuka Jawahir ta yi sosai, duk yadda take son karatun dole ta haƙura, don ta sadakas ba za ta taɓa komawa makaranta ba. Abin yana damunta sosai, don har ga Allah tana ƙaunar karatu. Ko da labari ya dawo ma Abba akan zuwan da take gidan abokan abbanta, kiranta yayi ya rufe ta a ɗaki ya zane ta, ya ce wato tana son tona mishi asiri sai sa take bibiyar abokanan abbanta. Bugunta yayi sosai ta ci kuka, duk jikinta sai da yayi sahun bulala. Ko da ta ji labarin dawowar da Umar zai yi, ko kaɗan bata ji farin ciki ba, dan baya gabanta. Ita yadda za a yi ta ci gaba da karatunta shine tashin hankalinta. Daren ranar da zai dawo ta ci aiki sosai, dan snacks Umma ta sa ta yi duk na tarban shi. Ta soya kaji, a ranar ta jigata sosai, dan har ɗakin shi sai da ta je ta gyara mishi. Komai sabo aka zuba mishi saboda farin cikin dawowar da zai yi. Har dare tana ta aiki, don ko da ta kwanta bacci jikinta duk ciwo yake yi mata. Washe gari tana gama sallar asuba kicin ta shiga ta haɗa musu breakfast, ta fito don ta gyara gida. Ta gan shi fes, nan ma ta yi mamaki sosai, don haka ta tattara wanke-wanke ta yi, har su Umma suka fito suka yi breakfast. Amma ita ba su bata ba, haka ta ɗaura girki. Tana cikin yi Umma ta shigo kicin ɗin wuraren ƙarfe 12 cikin shigarta ta alfarma, ta yi gwanin kyau da ita. Jawahir idanu ta zuba mata tana kallon ta. Dan lace ɗin da yake jikin Umman shine wanda Abbu ya siya ma Ammi cikin satin da zai rasu, kuma tana ɗinka shi ko sakawa bata yi ba Umma ta zo ta ɗauke ta ce ita za ta sa don da ita ya dace. Bata ƙarasa tunanin ba ta ji Umma ta daka mata tsawa, ta ce, "Uban me kike kallo haka da kika tsare ni da waɗannan mayun idanun naki?" Saurin sadda kanta ta yi ƙasa ta ce, "Ba komai, Umma." Tsaki Umma ta ja tare da fara buɗe girkin da Jawahir ta yi, tana cewa, "Allah dai ya sa sun yi daɗi, ba jagwalgwalo kika yi min ba, dan in dai na ji bai yi min yadda nake so ba to jikinki zai faɗa miki. Ina fatan kin gama dambun shinkafar shi." Saurin cewa ta yi, "Eh, na gama, yana cikin kula." Wucewa Umma ta yi ta duba sannan ta ce, "Ki tabbatar kin yi komai a tsari, idan kin gama ki je ki jera min a dining, kar ki kuskura ki satar min komai, sannan in ga komai a tsare kafin mu dawo daga airport." Jawahir ta amsa da, "To Umma, insha Allahu." Taɓe baki Umma ta yi ta ce, "Kin ji dai da shi." Nan ta wuce ta fice, suka ɗunguma ita da mijinta da Aliyu zuwa airport don tarbo ɗansu Umar. Har wuraren ƙarfe 1:30 ba su dawo ba, don haka Jawahir ta samu damar gama ayyukanta, ta shige ɗaki ta yi wanka ta yi sallah. A saman darduma ta baje saboda wani irin gajiya da ta yi. Umar tun da suka shigo cikin gidan nasu yake murmushi saboda farin ciki. Suna shiga tsakar gida tsaye yana bin gidan da kallo. Abba ne ya yi murmushi ya ce, "Ya dai ɗan lele, na kamar kana farin ciki sosai, ina fatar komai ya yi maka." Ɗan guntun murmushi ya ce, "Eh Abba, komai ya yi min." Aliyu ne ya ce, Ai ba ma za ka yi da sanin komai ya yi maka ba sai ka shiga part ɗinka, dan ni dai babu abin da zan ce saboda an nuna min launin fata a nan, an fifita ka sama da ni. Umma ce ta yi murmushi ta ce, ai kai kullum muna tare kuma kana samun komai, kaga dole shi ma a yi mishi saboda shekaru nawa baya gida. Aliyu ne ya ce, haka ne Umma, yanzu bro mu je in raka ka part ɗinka. Eh, ku je ya samu ya ɗan watsa ruwa ya huta, in ya so daga baya sai ya fito falo, cewar Abba. Umar yana shiga ɗakin shi tsaye yana bin ɗakin da kallo, komai na ciki ya burge shi, komai sabo aka canza. Umar ya san duk aikin Abba ne, murmushi ya yi nan ya cire kayan ya faɗa wanka. Wajen ƙarfe 2:30 ya fito falo ya samu iyayen shi a zaune suna hira. Suna ganin shi suka ce, Umar har ka fito? Murmushi yayi ya ce, eh na fito ne in ga parents da bro ɗina dan na yi missing ɗinsu sosai. Son mu ma mun ji missing ɗinka sosai, yanzu mu fara zuwa a yi lunch dan na san ka kwaso yunwa. To umma na, daman na yi missing ɗin abincinmu na gida. Su duka dariya suka yi. Aliyu ya ce, Allah sarki bro, ai yanzu za ka ta ci kai ma har sai ya ishe ka. Su duka suka ɗunguma zuwa dining. Nan Umma ta buɗe kulolin, Umar ya zaɓi dambu ta zuba mishi, ta tsiyaya mishi kunun aya, nan ta yi serving ɗin kanta da mijinta. Aliyu da kanshi ya yi serving ɗin kanshi, ya cika plate fam. Umar zaro idanu ya ce, yanzu bro wannan duk cikinka zai shiga? Murmushi yayi ya ce, haba bro, to menene? Ai sai da lafiya ake ci. Ai na ɗauka zuwa yanzu ya isa ka rage wannan mugun cin naka, don gaskiya yana yawa. Ɓata fuska Aliyu ya ce, ai fa ka dawo bro zaka fara saka min idanu. Abba ya ce, ai gaskiya yake faɗa maka. Juyawa ya kalli Umma cikin shagwaɓa ya ce, Umma kin ji su ko? Share su ɗana, ka ci abinka, ai sai da lafiya ake ci. Shiru ɗakin yayi baka jin motsin komai sai na spoon. Can Umma ta fara kwala ma Jawahir kira. Tana kwance ta jiyo kiran, cikin sauri ta fito ta nufi falo. Tana zuwa a daidai kujerar da Umma take zaune ta tsugunna ta ce, gani Umma. Wani irin kallo Umma ta yi mata ta ce, sai yanzu kika ga damar zuwa? Halan kin ɗibi abincin nan. Saurin girgiza kai ta yi ta ce, wallahi ban ɗiba ba Umma. Ke ni raba ni da wannan ƙaryar taki ta wofi. In ma kin ɗiba ai ba faɗa zaki ba, ni wuce ki ɗauko waje in zuba miki. Miƙewa ta yi ta fita. Abba ya ce, sumi sumi da ita kamar munafuka. Kai ma ka gani dai Alhaji. Umar ne da tun da ta shigo kallo ɗaya ya yi mata ya ci gaba da cin abincin shi. Sai bayan ta fita ne ya ɗago ya kalli iyayen shi ya ce, Abba wai wace Jawahir ɗin ce? Jawahir wadda ka sani ɗiyar ɗan uwana. Zaro idanu ya cike da mamaki ya ce, yanzu Jawahir ɗin Abba ce ta koma haka garin ya? Garin yadda ka gani. Garin yadda ka gani, cewar Umma da ta damƙe fuska. Ajiye spoon ɗin hannun shi yayi ya ce, haba dan Allah, hakan da kuka yi bai dace ba. Umma yanzu duk alkhairin da iyayen yarinyar nan suka yi mana sai mu saka musu da sharri? Umma ce ta ce, saurara min malam, ba na son gulma. Uban me suka tsinana mana da suna raye? Wato kai kana nufin kafi mu sanin abin da yake daidai ko? Alhaji kana jin shi fa. Abba ya ce, rabu da shi, dan ba a zaune yake a gidan ba, bai san baƙin cikin da aka dinga kunsa mana ba ne. Aliyu ne ya tari numfashin Abba ya ce, Allah da ya sani na san da ba zai ci komai ba akan wannan annamimiyar yarinyar. Wani irin kallo Umar ya yi mishi yana shirin yin magana, Jawahir ta dawo riƙe da ɗan plate ta duka ta miƙa ma Umma. Fisga Umma ta yi nan ta ɗan zuba mata ɗan kaɗan ta miƙa mata ta ce, amsa dai dan ba halinki ba. Amsa ta yi cikin sanyin murya ta ce, na gode. Umar kallon abincin yayi da yake ɗan kaɗan a cikin plate ɗin, sannan ya maida kallon shi ga Umma. Ya ce, Umma wancan abincin ko ƙaramin yaro ai baya isar shi bare ita. Da dai kin ƙara mata tunda akwai da yawa. Ɗaura fuska ta yi ta ce, hakan na ga damar bata. Idan bata ci ta maido. Juyawa ta yi za ta fita, Umar ya ce, amsa nan. Tana juyawa ya miƙa mata plate ɗin da yake ci ya ce, je ki ki ƙara.
Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a, ka bar shi, wannan ya ishe ni." "A'a, ki amsa, ni na baki." Aliyu ne ya ce, "Yanzu bro, abincin naka zaka miƙa mata?" Cikin nuna rashin damuwa ya ce, "Eh." Lallai bro, baka san munafuncin yarinyar nan ba ne, da ba za ka nuna tausayi a kanta ba. Cikin fushi Umar ya ce, "Idan kai baka san abin da kake yi ba, to ni na sani, dan ni ba butulu ba ne, ban iya rama alkhairi da sharri ba. Bro, ni fa ba wani abu na ce ba, kuma sai dai idan kai aka yi ma alkhairin, dan ni babu wanda ya yi min idan ba iyayena ba, ko su kansu ai an wulaƙanta su." Wani irin kallo Umar ya yi mashi ya ce, "Kar ka kuskura ka ce min wani abu akan su Abu, in dai ba so kake ranka ya ɓaci ba." Umma ce ta ce, "To fitinan ne, ka dawo zaka zo ka dame mu, wato wannan yarinyar saboda ita zaka wulaƙanta ɗan uwanka. To ƙarya ya faɗa ne, ai an wulaƙanta mu ɗin." Juyawa Umar ya yi fuska a ɗaure ya miƙa ma Jawahir plate ɗin hannun shi ya ce, "Amsa na ce." Ganin babu wasa a idanun shi yasa ta amsa. Umma cikin faɗa ta ce, "To munafuka, tunda kin haɗa su ai sai ki fice ki ba mutane waje." Tun kan Umma ta rufe baki Jawahir ta bi hanyar ƙofa. Umar miƙewa yayi zai fita. Abba ya ce, "Abincin fa?" Girgiza kai yayi ya ce, "Na ƙoshi." Sannan ya wuce ya fita ya bar ɗakin. Umma ta ce, "Ka dai ji da shi, wallahi albasa bata yi halin ruwa ba." Aliyu ganin ya fita ya sa ya ce, "Allah Umma, ban san irin bros ba, me na tausaya ma yarinyar nan marasa kirki." Abba ya ce, "Ku bar shi, ai na san da kanshi zai sauko kuma zai fahimci abin da muke nufi." Umar yana barin falon fat ɗin shi ya koma ya ɗauki key ɗin motar shi ya fice ya bar gidan, cike da baƙin ciki da takaici akan abin da iyayen shi suka aikata. Jawahir tana komawa room ɗinta, ajiye abincin ta ta zauna bisa jagwalgwalalliyar katifarta. Duk yunwar da take ji sai ma ta neme ta ta rasa. Da ƙyar ta ɗan ci abincin kaɗan ta ɗauko ta fitar ta dawo ta kwanta don ta rage gajiya. Umar cikin 'yan kwanaki 2 da ya yana tausaya ma rayuwar Jawahir sosai, ganin yadda ake tsangwamarta, ga Umma da take nuna ɓacin ranta sosai idan ya nuna tausayawar shi ga Jawahir, shi kuma a rayuwar shi babu abin da ya tsana sama da ya ɓata ran iyayen shi. Daman shi ba mai yawan son magana ba ne, don haka ya rage shiga harkarta. Bayan kwana 2 zuwa ya samu Jawahir a ɗakinta lokacin tana zaune ta buga uban tagumi. Sallamar da yayi ce yasa ta ɗago ta kalle shi tare da amsawa. Tsaye yana bin ɗakin da kallo. Ganin 'yar ƙaramar katifar da ke ciki sai wardrobe da dressing mirror. Taɓe baki ya ce, "Jawahir, daman nan ne ɗakin ki?" Murmushi ta yi ta ce, "Eh yaya Umar, akwai abin da kake so in kawo maka ne?" Girgiza kai yayi tare da kallon ta cike da nuna tausayi ya ce, "Jawahir, ki yi haƙuri akan abin da su Umma suke yi miki, wallahi bai dace ba, na tabbata wata rana da kansu za su gane rashin dacewar hakan." Murmushi ta yi ta ce, "Ba komai yaya Umar, duk abin da su Umma suka yi min ai dan sun isa da ni ne a matsayin su na iyayena, ban da wasu sama da su a duniyar nan." Shiru Umar yayi, sai can ya ce, "Maganar school fa, na ga tun da na dawo ban ga kin je ba." Hawaye ne suka gangaro mata a fuska, ta yi saurin gogewa ta ce, "Eh, ban koma ba tun bayan rasuwar Ammi." Idanu ya zuba mata yana kallon ta ya ce, "Wato dan ba ta raye shine kika daina zuwa school ko? To menene amfanin zaman gidan da har zaki daina zuwa ki samo ilimi, ki da ko secondary school baki gama ba? Me yasa kika yi hakan? Wato babu mai tsawata miki ko?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Ba haka ba ne wallahi, kawai saboda school fees ne na daina zuwa, su suka koro ni. Ni kaina ina son karatun amma ban san yadda zan yi ba." Cike da mamaki ya ce, "School fees kuma? Shine baki yi ma Abba magana ba? Wannan ai shashanci ne." "Na yi mishi, ya ce bai da kuɗi ne sai sa na haƙura." Umar cikin ranshi ya ce, "Wai me su Abba suke nufi da hakan?" Can ya ce, "Shikenan, har yanzu kina can a waccan school ɗin da na sani?" Jawahir ta ce, "Eh." "Ok, kin ci abinci?" Shiru ta yi tana tsoron ta ce a'a ta haɗu da fushin Umma. Umar ya ce, "Tambayar ki nake." Ɗaga kai ta yi ta ce, "Eh, na ci." Kallon ta ya ba dan ya yarda ba ya juya ya fita. Jawahir ko cikin ranta addu'a take Allah ya sa ko ta gwamnati ce yaya Umar ya samo mata ta koma ta itar da SS ɗinta. Wata ranar Talata suna zaune a falo suna lunch. Abba ya ce, "Umar, tun da ka dawo ina fata za ka fara aiki a kamfani saboda kai ma ka taimaka min, ayyukanmu sun yi min yawa." Ɗagowa Umar yayi ya kalle shi ya ce, "Amma Abba, menene amfanin Aliyu da yake zaune gidan?" Umma kallon Aliyu ta yi da yake ta dannar waya yana tura abinci. Ta ce, Wa ke maganar wannan shirmammen? Ai ya cika shiririta, kuma ga school yana zuwa. Aliyu ɗagowa ya kalli Umar ya ce, "Allah bro, ba zan iya ba dan ban da time ni yanzu." Abba ya ce, "Gaskiya kam Aliyu baya da lokaci, amma kai Umar na san zaka iya. Idan ka samu ka huta sai ka fara aiki, dan ban da burin wannan aikin gwamnatin, aikin kamfani zai fi." Umar ba dan ya so ba ya amsa ma mahaifin nashi. Daga nan wajen ya ɗauki shiru, sai can ya ɗago ya kalli abban shi ya ce, "Abba, dan Allah kuɗi nake so ka taimaka min da su idan da hali, don pocket ɗina ya yi low." Murmushi yayi ya ce, "Kamar nawa kake buƙata?" Shiru yayi, sai can ya ce, "Kamar 200,000 in zan samu." Umma zaro idanu ta ce, "Umar, duk me za ka yi da waɗannan kuɗin? Ai sun yi yawa." "Kai Umma, kin ji ki da wani zance, 200,000 ɗin ne yayi yawa?" Abba ya ce, "Haba Hajiya, to menene 200,000? Ai sai a bashi, tunda saboda su daman muke tara kuɗin." Umma ta ce, "Eh kuma haka ne, kar ka damu, zan baka kaji." Aliyu ne yayi karaf ya ce, "To ni fa Abba?" "Kai Aliyu, duka yaushe na baka kuɗi? I think cewa week ɗin nan ne ma." Cewa ya ce, "Wallahi Abba sun ƙare." "Hmm, yaron nan ka cika ɓarnar da kuɗi. Shikenan, zan baka 50,000, ai sun yi ko?" Murmushi yayi ya ce, "Eh Abba, sun yi." "Umar fa, ina fatan hakan za su ishe ka." "Eh Abba, za su isa, na gode sosai, Allah ya ƙara buɗi." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Washe gari Umar shiryawa ya je school ɗin su Jawahir, ya gana da principal ɗinsu. Nan ya amince da ta koma. Shi ma sai da Umar ya ajiye mashi kuɗi sosai, ya tsaya tsayin daka sannan ya amince za ta zauna class ɗinsu da bai fi sati 6 su fara first term exams ba. Nan aka ce ran Monday za ta fara zuwa makaranta. Jawahir tana tsaye a kicin tana girki Umar ya shigo. Gaishe shi ta yi ta ce, "Yaya Umar, ko akwai abin da zan kawo maka?" Girgiza kai yayi ya ce, "A'a, daman faɗa miki zan yi, ki shirya ran Monday za ki koma school." Cike da mamaki take kallon shi ta ce, "School fa ka ce Yaya Umar?" "Eh, ko baki so?" Cikin jin daɗi ta ce, "Wallahi ina so Yaya Umar." "To shikenan, ki shirya ran Monday ki fara zuwa." Dukawa Jawahir ta cike da jin daɗi ta fara mishi godiya har da kukanta. Tausayinta duk ya kama Umar ya ce, "Ba komai Jawahir, ki daina kuka." Cikin kuka ta ce, "Dole in yi kukan farin ciki ya Umar, don ina so in ida school ɗina. Ni ko ta gwamnati ce ina so in dai zan gama, don shi ne burina." Umar ya ce, "School ɗinku ce za ki koma, don na gama miki komai. Na samu sun amince ki zauna class ɗinku, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Nan da sati 5 za ku yi exams ɗin first term, don haka sai ki dage." Saboda farin ciki Jawahir rasa inda za ta saka kanta ta yi, don ta ci gaba da jera mishi godiya, sai da ya ce ta miƙe ta ci gaba da aikinta sannan ta miƙe daga dukuwar da ta yi. Ya ce, "Uniform ɗinki suna nan ko babu su?" "Eh, ina da su." "Shi kenan, ki ci gaba da aikinki." Jawahir ɗaga mishi kai ta yi tana kallo, ya juya ya fita kamar jira take. Nan ta fashe da kukan da ta rasa menene dalilinsa, sai dai ta fi ɗaukar shi a na farin ciki ne. Kuka take yi sosai, sai da ta ji motsi kamar za a shigo sannan ta juya tare da saurin goge hawayen fuskarta. Aliyu ne ya shigo kicin ɗin dan daga bakin ƙofa ya tsaya ya ce, "Ke ki dafa min indomi yanzu ina jira ki kawo min ɗaki na, kuma ki min dahuwa mai kyau, don in kika yi min ba daidai ba za mu haɗe." Cikin sanyin murya ta amsa da to. Yana fita nan ta yi sauri ta ɗaura mishi indomi don ta san ba ta da ɓata lokaci. Idan ta ɓata lokaci kuma sai ya ɓata mata rai. Wani irin farin ciki ta dinga yi a ranar. Ta je ta haɗa uniform ɗinta waje guda, sai dai ba guga, duk sun yi squeezing, don haka da za ta je Islamiyya ta ɗauka ta tafi da su gidan su wata ƙawarta ta goge. Ranar daren da za ta koma school Umar ya siyo mata exercise books ya kawo mata tare da jaddada mata gobe ta shirya da wuri. Nan Jawahir ta yi ta murna. Saboda farin ciki ko baccin kirki bata samu ta yi ba. Don haka washe gari tana gama sallar asuba ta shiga kicin ta haɗa musu Umma breakfast, ta gyara gidan tas, sannan ta je ta yi wanka ta shirya. Bayan ta gama shiri zama ta yi tana jiran fitowar Yaya Umar. Sai a lokacin ta ji jikinta ya yi sanyi, ta fara tunanin anya Umma za ta amince ta barta ta koma school lokaci guda. Damuwarta ta bayyana a fuskarta. Tana nan zaune Umar ya shigo ya same ta, nan ta gaishe shi. Bayan ya amsa ya tambaye ta har ta gama, ta ce eh. Ya ce okay, ta fito su tafi. Yana fita ta miƙe ta ɗauki school bag ɗinta ta saka hijab ta fito cike da jin tsoro, tana Allah Allah kar Umma ko Aliyu wani ya fito. A hankali take tafiya har ta kusa kai ƙofa sai ga Umma ta fito daga part ɗinta.
Tsaye ta tana kallon ta tare da hararta, ta ce, "Ke kuma gidan uban wa za ki je?" Ta barbarcewa Jawahir ta yi nan ta yi saurin dukawa ta gaishe da Umma. Umma ta ce, "Tambayar ki nake, na ce ina za ki je?" Cikin rawar murya ta ce, "Daman school zan je." "Iye, school ɗin munafunci ko? Wato yanzu yawon iskancin da school za a dinga fakewa shine zaki sa kafa ki fita ba tare da na baki izini ba. To ba za ki je ba, babu inda za ki je." Jawahir kwalla ya cika mata idanu ta ce, "Dan Allah Umma ki taimaka min in je, wallahi ina son karatun." Wata uwar harara Umma ta wurga mata ta ce, "Ba za ki je ba, ai daman ni duk abin da kike so shi na fi so in hana ki. Wannan karatun naki na kashe shi, babu ki babu boko. Islamiyyar ma zan iya hana ki zuwa, don haka tashi ki koma ɗaki ki cire kayan nan tun kan in ɓata miki rai, ja'irar banza." Jawahir fashewa ta yi da kuka tare da miƙewa za ta koma daidai lokacin da Umar ya shigo gidan, saboda ya ji ta shiru bata fito ba. Yana shigowa kallon Umma ya yi da take ta galla mata harara, sannan ya maida kallon shi ga Jawahir ya ce, "Ke ba makaranta za ki je ba sai kin yi latti?" Juyowa Umma ta yi ta kalle shi ta ce, "Oho, daman kai ne ka ɗaure mata gindin ko? To babu inda za ta je, na hana karatun." Cewa ya ce, "Haba Umma, me yasa zaki yi haka? Yanzu fa a final year ɗinta take, dan Allah ki barta ta je." Wani irin kallo Umma ta yi mishi ta ce, "Wato kai zaka faɗi min yadda zan yi ko? To ba zan bari ba. Ina ruwana da karatunta? Idan ta tafi uban wa zai dinga min aikin gida? Ko ni kake so in dinga shiga kicin ɗin ina girka muku?" Cikin kwantar da murya ya ce, "Ba haka nake nufi ba Umma, kin ga sai a samu mai aiki sai ta dinga yi." To masu sauraron mu, bari mu kwana a nan sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.